إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun littafin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kabbara har zuwa sallama kamar a gabanka ake yinta. Kenan da za ka yi haƙuri ka bi wannan littafin, da za ki yi haƙuri ki bi wannan littafin daki-daki har zuwa ƙarshe, to insha Allahu ta'ala sallanka ta koma irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ka tsabbaka abin da ka gani a cikin littafin. Malam Nasiruddin Albani, Allah ya saka masa da alkhairi da ya rubuta mana wannan littafin. Muna cikin qiyamul layl, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwan dare. Muna shafi na 105 mai irin nawa, can faƙaran ƙarshe. Qama laylatan bi ayatin, an ga wajen ko? Yuraddiduha hatta asbaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu a wani dare da aya ƙwaya ɗaya yana ta maimaita ta har gari ya waye, har asuba ta yi. Da aya ɗaya ya yi ƙiyamun laili. Daren gabaki ɗaya aya ɗaya ce ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Kamar ya maimaita ta kamar sau 100 ko sau 150 ko sau 200, ya yi ruku'u, ya ɗago, ya yi sujjada, ya gama raka'a ɗaya. Raka'a ta biyu ma ita bayan Fatiha ita ya dinga maimaitawa haka har ya gama ƙiyamun lailin shi baki ɗaya da aya guda ɗaya. Wannan wace aya ce kuwa? Wace aya ce Annabi ya dinga maimaitawa a cikin sallah? Wahiya, ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan aya da ke cikin suratu Ali Imran ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaitawa. Fassaran ayan shine in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Idan ka yi musu azaba, bayanka ne, ka cancanci ka yi musu azaba ko sun cancanci a yi musu azaba don sun yi abin da za a yi musu azaba ɗin. Wa in taghfir lahum, idan kuma ka gafarta musu ka yafe musu laifuffukan nasu, fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai mabuwayi ne kuma mai hikima, ka cancanci ka gafarta musu ka yafe musu laifukan nasu. Allah ka gafarta mana. To wannan aya ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaitawa. Allah in kai musu azaba bayinka ne, in ka yafe musu kuma kai ka cancanci ka yafe musu. Kamar dai Annabi yana neman yafiyan ne. Eh, yafiyan yake nema. Kuma dan waye wannan sallan? Dan mu ya wannan sallan fa, dan mu ya dinga maimaita wannan ayan fa, saboda mu ya dinga nema ma ceto a wajen Allah subhanahu wata'ala. Biha yarka'u, da wannan aya ce ya dinga yin ruku'u, wa biha yasjudu, da ita ya dinga yin sujjada. Bi ma'ana da ita ce ya dinga yin yayi rako'in shi baki ɗaya, ita kaɗai ya dinga maimaitawa. Wa biha yad'u, da wannan aya yake addu'a. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, qala lahu Abu Dharr radiyallahu anhu. Abu Dharr al-Ghifari yana cikin ‘yan kusa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma zilta taqra'u hadhihi al-aya hatta asbahata. Baka gushe ba kana maimaita wannan ayar har kawaye gari, har asuba ta yi. Tarka'u biha wa tasjudu biha, da ita kake ruku'u, da ita kake sujjada.
Wa tad'u biha, addu'a ma da ita na ji kana yi. Wa qad allamaka Allahu alqur'ana kullah, alhalin kuma Allah ya sanar da kai Qur'ani dukansa. Yaya ka iya Qur'ani duka amma zaka makale mu wata aya guda ɗaya tallin tal? Kaga tambaya Abu Zarri. Shi Abu Zarri yana daga cikin waɗanda suna yawan tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wata rana ma ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ala tasta'miruni? Ya manzon Allah, a bani shugabanci mana. A bani shugabanci. Ni ma a tura ni gari kaza in zama ni ne gwamna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a. Abu Dharri, innaka da'ifun. Kai kana da ƙoƙarin ibada, amma dai abin da ya shafi shugabanci, qualities of leadership, baka da shi. Kuma shugabanci, duk wanda ya ci shugabanci, in ji Annabi yake ga Abu Zarri, ya ce to nadama ne a ranar tashin alkiyama. Duk shugaba, sarki ne kai ko dagaci ko mai unguwa ko ciyaman ko kamsila ko gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa, nadama ce a ranar tashin alkiyama, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai dai wanda ya anshi shugabancin nan da haƙƙinsa. Don Allah, yanzu mutum nawa ke an san shugabanci da haƙƙinsa? Ba su da yawa. In ma akwai, ba su da yawa. Shugaba zai zo a ranar tashin alkiyama a ɗaure, ko mutum 10 ka shugabanta, a ɗaure za ka zo ranar tashin alkiyama. Za a kira wannan mutum 10 a ce wannan ya shugabance ku, eh, ya yi muku adalci? Kun samu wutar lantarki? Kun samu ruwan sha? Kun samu ilimi? Kun samu lafiya? Kun samu titi? Kun samu tsaro? Kun samu kaza? Eh ya Allah, duk mun samu. Sai a kwance shi. Idan mutum tara suka samu, mutum ɗaya ce ba a samu ba, yana nan a ɗaure. La ilaha illallah. Wallahi da suna jin wannan hadisan, mutum ko ya ci primary election zai zo ya ce ya yi decamping, ya janye. A wallahi. To saboda dai abin da yanzu duniya ce muke yi. Abu Dharri, Annabi ya ce masa kakka an shi shugabanci. Nadama ce a ranar tashin alkiyama. Khizyun wa nadama yawmal qiyama. Taɓewa ce da nadama a ranar tashin alkiyama. Yanzu a ce ko gaban ‘ya'yanka ne za a zo da kai a ɗaure, don Allah ba a wulaƙanta ka ba. Barantara a ranar tashin alkiyama gaban mutanen duniya da sirikanka da abokan gabanka da masoyanka da waɗanda suke yinka da wanda ba sa yinka, an zo da kai a gabansu a ɗaure. Sai adalcin ka ne zai kwance ka. Adalcin ka ne zai kwance ka. To ga Abu Zar yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya na ga kana ta maimaita wannan aya har kawaye gari, kuma alhalin Allah ya sanar da kai Alkur'ani ga baki ɗaya. Law fa'ala hadha ba'dana lawajadna alaihi. Da wani ne ya aikata haka, da wani ne muka ji yana ta maimaita aya ɗaya, da mun zarge shi mun ce, ah, kai kuma me yasa kake haka? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa. Yace inni sa'altu rabbi azza wa jalla ash-shafa'a li ummati. Ai wannan ayar da kaji ina ta maimaitawa saboda al'ummata ne na dinga maimaita wannan aya. Ina ta addu'a ne Allah ya bani ceton, Allah ya ceci al'ummata. Allah ya ceci al'ummata. Fa'ataniha, kuma Allah ya amsa min, Allah ya bani ceton al'ummata. Wa hiya na'ilatun, wannan ceton samammiya ce insha Allahu liman la yushrik billahi shay'a, ga wanda baya shirka da Allah. Malam yana karatun littafin aqida ranar Litinin. To in mutum ya je ya ji wannan littafi, ya ji wannan karatu, ya ji hadisan da suke tsoratarwa akan shirka, idan ka nisanci shirka to kana cikin wannan ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu a ciki. Wa qala lahu rajulun, wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna li jara, ina da maƙoci, yaqumu al-layl, yana qiyamul layli, wala yaqra'u illa qul huwallahu ahad. Maƙocin nan nawa yana da ƙoƙarin qiyamul layli, sai dai matsalar shi guda ɗaya, ba abin da yake karantawa sai qul huwallahu. Idan ya miƙe, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, Yake wala dallin, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad. Haka zai awa ɗaya yana yi, ya ta qul huwallahu, sannan yayi ruku'u, sannan ya ɗago raka'a ta biyu ma wala dallin, qul huwallahu ahad, ita zai ta maimaitawa. Ita wannan makwacin na yana da ƙoƙarin qiyamul laili, sai dai ba abin da yake karantawa sai qul huwallahu ahad. Yuraddiduha la yazidu alaiha, baya ƙara ko aya ɗaya akan qul huwallahu, ita dai yake yi, baya shiga wata suran. Ka annahu yuqalliluha, kamar dai shi wannan da ke kawo ƙarar makocinsa ga Annabi sallam, kamar yana ganin wai shi ba abin da yake kanta, ya qul huwallahu wannan ko ita kadai yake kanta, kamar yana kallala ta, yana ganin cewa wata ƴar sura ce ya karama yake kantawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna masa girma da falala da matsayi na qul huwallahu. Yace wallazi nafsi biyadihi, Annabi ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, shine wa? Allah. Innaha la ta'dilu thuluth alquran. Lallai ita qul huwallahu tana daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani, 1 over 3 na Alqur'ani. Malamai suka ce a qul huwallahu tana ɗaya bisa uku na Alqur'ani kenan. Idan mutum ya kanta qul huwallahu sau uku, kamar ya sauke Alqur'ani kenan, tunda an ce 1 over 3. In ka kanta ta sau uku, kamar ka sauke Alqur'ani kenan. Suka ce Alqur'ani ya kasu kashi uku ne. Akwai ɓangaren aƙida, akwai ɓangaren al'amur wan nahyu, akwai a ɓangaren al-qisas, ƙissoshi. To ita qul huwallahu 1 over 3 ɗin wannan ne, ita ɓangaren aƙida take karanta, shine thuluthul Qur'an ɗin kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ajizu ahadukum an yaqra fi kulli laila bi thuluthil Qur'an? Yanzu nan ɗayan ku zai kasa karanta 1 over 3 na Alqur'ani kowane dare? Sai sahabbai suka ce, ah, ya sulusun Qur'ani yake? Sai manzon Allah ya ce wanda ya kanta qul huwallahu kaman ya karanta sulusun Alqur'ani. To kenan qul huwallahu tana da capacity sosai a cikin Alqur'ani, tana da girma. Saboda haka mu dinga yawan karanta Alqur'ani, mu dinga yawan karanta qul huwallahu. Kenan ya halatta mutum ya zaɓi wata aya ƙwaya ɗaya ya yi ta maimaita ta a cikin sallan shi ta dare, kamar yadda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ga wani ya zo yana kanta qul huwallahu kuma Annabi ya indozin ɗinsa. Shi ma a baya bayan nan magabata akwai wanda shi ma ya miƙe cikin dare yana ƙiyamun laili. Me yake karantawa? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ya dinga maimaitawa. Wannan ayar da yake karantawa sai ta yi sanadiyyan shiriyan wani ɓarawo. Ta yi sanadiyyan shiriyan wani ɓarawo. Ya zo gidan maƙota zai yi sata. Baiwar Allah ce, mijinta ya mutu ya bar mata tarin kuɗi. Ya shiga gidan wannan baiwar Allah zai yi sata, ashe maƙocin wannan bawan baiwar Allah shi kuma ya miƙe cikin dare na ƙiyamun laili, bai ma san ɓarawo ya shiga gidan maƙota ba. Yana sallah yana karanta wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za a maida ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a cika ma kowace rai da abin da ta aikata, a yi mata hisabi da abin da ta aikata, ba za a yi mata hisabi ba. Lokacin da ɓarawon nan ya shiga wannan gida, shi kuma ya je Islamiyya ɓarawon. Eh, ya je Islamiyya, amma irin 'yan doja ɗin nan ne. Ya je Islamiyya ya san fassaran Ƙur'ani, amma kuma gashi shaiɗan ya ruɗe shi yana sata. Ya shiga sai ya ji wannan makota ana karanta wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ya tsaya yana ta ji, ya shiga nan ɗakin ya buɗe jaka ya ga kuɗi. Ya ce to alhamdulillah, yanzu na samu abin da zan sata. Sai ya shiga ɗaya ɗakin ya ce bari in shiga ɗaya ɗakin shi ma in gani ko akwai wasu kuɗin. Yana shiga sai ga mata gidan tana kwance, ya ce to shikenan, yanzu bari ya lalata da ita kuma sai ya je ya kwashi kuɗi. Haka zai yi laifi nawa? Laifi biyu. Gashi kuma yana jiyo ana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kunnen shi ya jiyo wannan aya ɗin. Ta shiga cikin zuciyansa, ta samu wuri ta zauna. Sai ce to yanzu ya fasa yi lalata da matai, bari ya je ya ɗauki kuɗin ya wuce. Kenan a maimakon laifi biyu zai laifi nawa? Laifi ɗaya. Sai ce kai, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yanzu na ɗauki kuɗin nan na je na tsaya a gaban Allah, a ɗora mun su a ka.
Na yo dakon su, ya zan biya su a ran tashin alkiyama? Ka san in ka ɗauki abin da ba a sani ba, ran tashin alkiyama sai ka zo da shi. Sai an tona ma asiri, yawma tubulas sara'ir. Tonan asiri ne ran tashin alkiyama. Shugaban local government, chairman zai zo da local government a kara na tashin alkiyama. Gwamna zai zo da state a kara na tashin alkiyama. Shugaban ƙasa zai zo da Najeriya a ka, ba wanda zai ɗora masa, ba wanda zai mai gammo, ba wanda zai tashi ɗauka. Haka zai zo, duk nauyinta. To shi mana tunanin yin nan kuɗin na ɗauke su, ya zan yi da su ranar tashin alkiyama? Sai ya fasa yin sati. Yanzu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ta shiga mai zuciya. Kawai sai ya bar gidan. Sai ya tafi masallaci, yana jiran ladan ya zo ya buɗe ya kiran sallan farko. Ya fasa yin sati. Ya je ya arwalla, ana buɗe masallaci, ya shiga masallaci shine farko, ya sallah raka'a biyu, ce ya Allah na daina sata. Na tuba ya Allah, na tuba, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kaga shi wancan bai ma san akwai wanda yake amfana da wattaqu yawman din ba. Ashe wa'azi yake ta yi, shi bai sani ba. Ya zo masallaci ya sallah, aka yi sallah asuba, ya koma gefe guda ya ci gaba da lazumi. Sai ya zama da ya nace ma wannan masallacin, kullum nan yake zuwa ya sallah, ana karatu yana gefe guda. Har masallacin aka shaida shi cewa kai wannan mutumin duk inda yake mutumin kirki ne. Duk inda yake wannan mutumin mutumin kirki. Duk wanda kaga yana yawan zuwa masallaci da wuri, a tashi masallaci a bar shi a masallacin, Annabi ya ce wannan fashhadu lahu bil iman. Wallahi duk wanda kaga ya nace wa masallaci, wallahi mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki ne. Ana nan, ana nan, wata rana kawai ana karatu sai matan nan ta zo ta samu liman. Ta ce mijina ya rasu kuma gashi na gama idda, na gama takaba, dan Allah ka samu min mutumin kirki ya aure ni. To yanzu a masallacin waye mutumin kirki? Ka ce bawan Allah kana da aure? Ya ce wallahi ban da aure. To za ka yi auren bazawara? Ya ce wallahi ban da kuɗin aure. Ta ce liman in dai maganan kuɗi ne, mijina ya mun kuɗi da yawa, insha Allah bai da matsala. Bai da matsala. Aka sassaita, aka sassaita, kafin menene? Ka san kaga an sa doguwan sa rana doguwa. To ba kuɗi ba kaya a ƙasa. Sai ga an sa rana shekara ɗaya. Eh? Shekara ɗaya. Lokacin da aka samu rana da maman wannan yaron, sati 3 aka samu. To lokacin ina ƙasar waje ina ganin gabana. Sati 3. A sati 3 aka yi komi da komi, ɗaura auren da tarewa da komi da komi. Liman. Akwai wani aure da muke kwanan nan ba jimawa, shi ma na aure ɗaliba ta a dutsen a Fafi. Sati 2 muka sa rani. Sati 2 aka ɗaura aure. Aka sa rana nan take ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wannan mata aka ɗaura aure. To yanzu in an ɗaura aure, ana kai amarya ne ina? Gidan miji. To yanzu ya za a yi? Yanzu a kai anko gidan amarya. Shi bai ma san gidan ba. An kama hanya za a raka shi, sai ga a'a, wannan unguwar ce fa na zo sata. An kama hanya sai ga wannan gidan ne fa na zo sata. Ai ana zuwa kafin a shiga gidan sai ya faɗi ya sujjada. Wata sujjada kake? Sai ya ce ina tuna da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Wanda ya bar abu dan Allah, Allah zai canza masa da alkhairi. Ka bar haramun dan Allah, sai Allah ya canza maka da alkhairi. Duk barkaji wata haram da kake ganin zaka damƙa, da ka ɗan yi haƙuri kaɗan za ta zama maka halal. Yanzu wannan kuɗin da zai damƙe su a haramun, da ya haƙura ba gashi Allah ya halatta mai ba. Matan nan da zai auka mata a haram, yanzu ba gashi Allah ya halatta mai da ita halal ba. To ashe ma limamin shi ne maƙocinta, shi ne yake kanta wata koyon waɗin.
Allahu Akbar.
Limamin shi ya mai wa'azi kuma ya ɗora mai aure. A gani ko? Saboda haka ya halasta cikin dare ka tashi kai ta maimaitawa wattaqu yawman turja'una fihi Allah, ko ka zaɓi qul huwallahu ko wata aya makamancin wannan, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, sai ga ta ba maki ma ta zama alkhairi ga unguwar gabaki ɗaya, ta zama kariya da tsaro a unguwar gabaki ɗaya. Salatul wutr, sallar wutri, qiyamul layli masna masna. Sallan dare ana yin raka'a biyu biyu ne a sallame, raka'a biyu a sallame, raka'a biyu a sallame. A ƙarshe sai mutum yayi ne sai ya kulle da wuturi raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake karantawa a wuturi? Kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi raka'atil ula.
A sallan wuturi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a raka'an farko sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalitha, a raka'a ta uku Annabi yana karanta qul huwallahu ahad. Wa kana yadhifu ilaiha ahyanan, wani lokaci yana ƙarawa da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas a raka'an wuturi. Kenan in ka yi sallolin daren ka raka'a biyu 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 biyu, kila ka yi doguwar tsayuwa, yanzu ka zo za ka yi wuturi, a raka'an farko sai kanta Fatiha da sabbih, a raka'a ta biyu Fatiha da quliya, a raka'a ta uku Fatiha da qul huwallahu, ko kuma Fatiha da qul huwallahu da falaki da nasi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wa marratan, wata rana, qara'a fi raka'atil wutri bi mi'ata aya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya 100 a sallan wuturi. Sai da ya karanta suratul Nisa'i aya ta 100, inda Allah ta'ala yake cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Ita ce aya ta 100 a cikin suratul Nisa'i. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tun daga farkon Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, har zuwa wannan aya din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'u. Wa amma raka'atani ba'da al-wutr, amma raka'a biyu bayan wuturi. Kenan ana wata sallah bayan wuturi, ana wata raka'a biyu bayan wuturi, kuma hadisin sahih ne. Fa kana yaqra'u fihima, Annabi yakan karanta cikin su idza zulzilatil ardu da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a biyu bayan wuturi, raka'a biyu bayan wuturi. To kuma hadisi ya zo cewa Annabi ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli wutran, salatar da sallan dare ka sanya ƙarshen sallan ka ta zama wuturi. Gashi kuma wata ruwaya ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ainihin yin raka'a biyu bayan wuturi har ya kanta idazul da kuliya. Albani ya yi bayani a ƙasa, ya ce menene? Thabatat hatan raka'atani fi sahihi Muslim. Wannan raka'o'i guda biyu ya tabbata a sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta shi. Wa qad ikhtalafa al-ulama fi tawfiqi bayna al-muhaddath bayna hadithaini. Malamai sun yi saɓani akan ainihin ya za su haɗa waɗannan hadisai guda biyu ala wujuhin lam yatarjah indi shay'un minha. Yace amma dai fuskokin hayan da ni dai ban yi tarjihi ba, inji Albani. Yace wal ahwatu, abinda yafi shine tarkuhuma ittiba'an li amri. Abinda yafi dai kawai mutum ya sanya sallan wutarin shi ya zama shine ƙarshe, shine ƙarshe, wallahu a'lam. Sai ya ƙara cewa thumma waqaftu, ya ce kaga magana shi ta farko kenan. Magana ta biyu ya ce thumma waqaftu ala hadisin sahihin ya amuru bi rak'ataini ba'da al-wutri. Sannan kuma na zo na ƙara muraja'an hadisin da ya tabbatar da cewa akan yi raka'a biyu bayan wuturi. Faltaqa al-amru bil fi'l, kuma gashi ma Annabi ya aikata. Wa thabata mashru'iyyatihi mashru'at rak'ataini lin-nas jami'an, kuma ya shar'anta. Wal amru al-awwal, al'amarin farko wanda yake magana akan cewa kusa wuturi ya zama ƙarshe, shine yahmilu ala istihbab fala manafa wa qad kharajtuhu fi sahiha. Yace mustahabbi ne dai kawai, idan ka yi ba laifi. Wanda ya sau abin ga raka'a biyu bayan wuturi ba wanda zai yi challenging din shi. Wanda ya bar wuturin sa shine raka'an ƙarshe ya fi ma dacewa, tunda Annabi ya sarraha. Malamai suka ce idan aka samu hadisi guda biyu, wannan hadisin Annabi ya ce a aikata, wannan hadisin Annabi ya aikata, to wani hadisin za a ɗauka? Wanda ya ce a aikata ko wanda ya aikata? Wanda ya ce a aikata, wanda ya ce. Hadisul qawli ake amfani da shi, ba hadisul fi'ili ba. Idan aka samu hadisul fi'ili da hadisul qawli, ana amfani da hadisul fi'ili ne, saboda hadisul qawli da hadisul fi'ili zai iya kasancewa khususiyya ne na shi, wannan kuma shi ya ce ayi.
Wallahu a'lam. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, sai ya zama mun dace sallan Juma'a kuma a ranar Juma'a. Ayoyin da ake karantawa a sallan Juma'a kuma Allah ya kai mu gobe Juma'a za mu ji. Saboda haka limaman Juma'a sai su ji tsoron Allah, karatun gobe nasu ne insha Allah ta'ala. Sunna ce wanda da yawa limaman Juma'a sun kaurace mata. Me annabi ke karantawa a sallan Juma'a? Ahli sunna sai su koyi da annabi insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya sauka mana da alkhairi da albarka a wannan unguwa. Allah ya sauka mana da alkhairi da albarka a wannan gari. Allah ya sauka mana da alkhairi da albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Waɗanda suke ta tattada mana hankali a wannan ƙasa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su. Allah ta'ala ya mana maganin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Bayan Allah da ake ta kamawa ana ta kashewa a daji, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Su kuma waɗanda suke wannan ta'addanci, idan masu shiriwa ne Allah ya shiryar da su, idan ba masu shiriwa ba ne, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su faɗa tsakanin wannan daba da wannan daba, duk su kakkashe kawunan su, shikenan kowa ma ya huta. Allah ta'ala ya mana maganin su. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.